الصراط.
Da mun ga dama da sai mu shafe idandunan su su zama makafi, saboda haka sai ku gaggauci neman hanyar tsira.
فأنى يبصرون.
Me yasa ake kawar da su gabarin ganin gaskiya?
ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
Inda mun ga dama sai mu shafe su mu mai da su alhinzirai, alade kenan, ko su zama duwatsu a guraben da suke zaune nan, ba za su tashi ba sai mun shafe sun mai da su haka. Ba za su iya tashi su zarce akan biyan bukatunsu ba, sannan ba za su iya sake dawo da kansu idan mun mai da su wata halittar, ba za su sake koma zuwa halittar su ta mutane ba.
ومن نعمره ننكسه في الخلق.
Wanda muka raya shi sai mu dinga juyo masa a cikin halitta. In muka raya mutum muka ba shi shekaru da yawa, to sai mu dinga zare ƙarfin nasa da ƙwarin nasa da wayan nasa da tunanin nasa. Sai zama mutum idan aka bar shi shekaru suka yi shekaru da yawa, yanda ake ririta shi na jariri ana jujjuya shi, to haka ba zai koma kuma. Abin da ake wa jariri shi za a dinga masa. In aka tara mutum shekarun suka yi yawa, akwai lokacin da ita kanta mutuwa ma ita ma rahama ce. A lokacin sai ya zama ita ake guri kuma.
أفلا تعقلون.
Wata kakanmu da yake Allah ya wata shekarun da yawa, to sai ta ji an ce yau jikanta wance ta rasu, jikanta wani ya rasu. Ta ce haba mutuwa, gashi muna nan muna jin ke gidan zuwa kina damun yara. To haka rayuwa take. Eh, sai a baka shekarun a tai a tai a tai, mutum kuma sai ya zo na gurin mutuwa ma.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta?
وما علمناه الشعر وما ينبغي له.
Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu koya masa waƙa ba, sannan waƙa ba za ta dace da shi ba.
إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Abinda muka bashi bai kasance ba sai wa'azi da Qur'ani bayananne.
لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Mun baka alqur'ani dan ka dinga gargadar da wanda ya kasance mai hankaltuwa da imani, su ne muminai. Fadan Allah kuma na azaba ya tabbata akan mutane kafirai.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Shin ba su duba sun gani ba mu ne muka halitta musu daga abin da ƙudurar mu ta halitta, muka halitta musu abin da suke mallaka ne daga manyan dabbobi, ne daga abin da ƙudurar Allah ta yi su suke mallaka su, raƙuma ne, shanu ne, tumaki ne da wasunsu.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون.
Sannan muka hore su a gare su, daga ciki suke samun abin hawansu, sannan kuma suna ci daga namominsu.
ولهم فيها منافع ومشارب.
Ga kuma amfani amfani da yawa da suke samu daga cikin waɗannan abin hawa da kuma abin sha, da amfani da fatar su da gashin su, duk abin da yake na dabbobin nan ba abin da ake yawa ake ya da shi, kowanne akwai amfaninsa.
أفلا يشكرون.
Me yasa ba za su gode mana kan wannan ba?
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Suka riƙe ababen bautawa ba Allah ba na gumaka, dan wai suna tunanin gumakan nan za su taimake su.
لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
Gumaka ba za su iya taimaka musu da komai ba, da su da gumakan dukkaninsu ababen halartarwa ne cikin azabar Allah.
فلا يحزنك قولهم.
Faɗin su ya sallallahu alaihi wasallam da suke ce maka kai ba manzo ne na Allah ba, kada ya dame ka.
إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Wallahi Allah ya ce muna sane da abin da suke asircewa da wanda suke bayyanawa.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Shin mutum Asibin Wa'ilin bai gani cewa mu ne muka halice shi daga ruwan maniyi ba? Sai gashi ya dan yana ganin yayi ƙarfi yayi kwari, sai gashi yana jayayya, yana bayyana jayayya ga Ubangiji.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Har yake sanya mana misali, ina mance irin yadda shi Allah ya halice shi.
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Asi dan Wa'ilu yake cewa yau waye zai iya raya kashin da ya tsike a ƙasa bayan ya riddige? Shine ya kama wani, ya samu wani kashi busasshe, sai ya dinga marmasa shi, yana zuba kamar chalk. Ina cewa yanzu Allah ne zai raya wannan bayan ya riddige shi a ƙasa? Sai manzo Allah ya ce masa bale wa yudkhilkan nara, Allah zai raya shi, kai kuma zai shigar da kai wuta.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Gaya musu wallahi sarkin da ya faru wannan wato kashin a farkon marra shine zai sake dawo da shi cikin rayuwa.
وهو بكل خلق عليم.
Kuma shi masani ne da dukkanin halittu.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا.
Shi ne sarkin da ya fita muku yake sanya muku wuta a cikin koriyar bishiya Ce bishiyar yaɗiya, almarh ko kuma afar, wadda ke ce mata turgunuwa. Wasu ma suna cewa duk bishiya ma akwai wuta a cikinta, ba sai turgunuwa kawai da yaɗiya ba, duk bishiya akwai wuta a ciki. Ba su kaɗai ne ake fita da wuta a ciki ba. In ka sami ganyenta ita yaɗiyar ko turgunuwa, idan ka ba su suka bushe, in ka sa ɓarɓashin su, ka sa dutse ka buga, sai ga wuta ta tashi. Haka Allah ya tsara su. Eh.
فإذا أنتم منه توقدون.
Sai gashi kuna kunna wuta daga cikinsu.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Yanzu wanda yake mai iko akan yi wannan halice-halice, sannan ya halicci samai daga sai, a ce duk ba mai iko ne akan ya halicci irin misalin mutane ba?
بل بل.
Wallahi mai iko ne kan haka.
وهو الخلاق العليم.
Shi ne mai yawan halitta, shi ne masani da komai.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Wallahi sha'anin Allah in yana nufin samar da abu shine sai ce da abin nan samu, kawai abin nan sai ya samu.
فسبحان الذي
Mahudan rana guda 360 su ne na mashariku.
نعم.
Kullum guda 300 ne da 16. Daga suna tasowa daga kudu, a daga nan kenan arewa, haka za su dinga yi, suna yi, suna yi, suna yi har su kai kudu. Saboda haka inda yake da guda 316 a nan, haka ake 316 a nan. Idan rana ta fito daga wannan yau na ɗaya, to za ta tafi a cikin mai kallon sa ɗaya za ta kwana. Gobe ta sake juyowa, za ta fita a cikin na biyu na gabas, sai ta kwana a cikin na biyu na yamma. Za ta sake matsowa, ta fita a cikin na ɗaya, a na uku da gabas, za ta sake kwana a cikin na uku a yamma. Guda 316 adadin kwanakin shekara, haka za ta dinga, za ta tafi. In ta gama kusa za ta sake dawowa. Saboda haka sai ga rana wani lokacin daga haka, sai ga ta koma haka, sai ga ta koma haka. To masharikun take bi da magaribin nata. Eh. To irsadi Allah ya mana a nan da ya ce iyo kansa kirari sai shine rabbul mashariqi, sai ya maka shiru. Shine mahalicin mashariqu, wato mahudan rana. To ai akwai magaribu. To sai ya ƙyale kai kuma ka kawo magaribin da kanka. Sai shine ubangijin mashariqu. Kai kuma sai ka ce ai wal magaribi. Eh. Na'am.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Wallahi mu ne muka yi wa sama ado da adon taurari.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Sannan muka sanya taurarin nan akwai wanda sai kuma na tsaro daga dukkanin shaidani kangararre mai sata ji.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Ba za su iya sauraro zuwa masarautar Allah ta sama ba. Ana jefe su daga kowane janibi. Idan sun yi wannan ɗore da finin za su je sata ji, sai a sa wannan taurarin na wuta, sai su je su soke su, su kashe su.
دحورا.
Suna ababen korewa.
ولهم عذاب واصب.
Azaba da umammiya ta tabbata gare su a ranar lahira.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Sai dai fa wanda zai je ya sato dan wani abu kaɗan na daga abin da zai sato, na sirrin da zai sato, zai zo ya kawo bokaye. To shi ma idan ya sato din, inda in ma ya gudu, tauraron sai ya bi shi ya soke shi, ba zai bi shi kai labari ba. Saboda haka ba magana bokanci. Abinda bokaye suke da awa samowa, Allah ya tabbata mana a nan cewa ya toshe wannan hanyar samuwar. Eh, in ma wanda ya je sato sato din, in ma a san da ake sukan nan bai soku ba, ya gudu ya buya, to akwai tauraron da zai sake bin sa sai ya kashe shi, inda ya samu wani abu, dan kar abin shi ya ɗauki sirrin Allah ya je kai wa bokaye.
فاستفتهموا أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟
Ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, su ne suka fi tsananin halitta ko ku abin da muka halitta na daga mala'iku da sammai daga sai da wasunsu?
إنا خلقناهم من طين لازب.
Wallahi mu ne muka halicci kakansu Annabi Adamu daga yunƙu mai danƙo.
بل عجبت ويسخرون.
Wanda kana mamaki ya sallallahu alaihi wasallama, wato akan karyatawa da suke maka, su kuma suna izgili akan mamakinka.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Ana musu wa'azi da Alkur'ani ba sa wa'azantuwa.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Idan kuma sun ji aya sai su dinga izgili da ita.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Sai dinga cewa Alkur'anin nan bai kasance ba sai tsafi ne mabayyani.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Suna cewa yanzu idan sun mutu sun zama kasusuwa, za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta?
أو آباؤنا الأولون.
Ko kuma a tashi iyayensu na farko?
قل نعم.
Ce ne wallahi.
وأنتم داخرون.
Sai an tashe ku a halin kuna wulakantattu gaban Ubangiji.
سبحان الله.
فإنما هي زجرة واحدة.
Ai tashin naku ba wani abu ne ba, busa ne kawai guda ɗaya.
فإذا هم ينظرون.
Sai gashi suna tsaye gaban Ubangiji suna sauraron abin da za a yi da su.
وقالوا يا ويلنا.
Suka dinga cewa ya halaka su, ya halaka su.
هذا يوم الدين.
Wannan ne ranar sakamako.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Ana ce musu wannan ce ranar rabe hukunci wadda kuke karetawa da ita.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله.
Ku tashi waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci, da su da abokan tarayyar tasu da abin da suke bautawa ba Allah ba.
فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Ku kora su zuwa tsakiyar wutar jahim.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sannan ku tsaye da su akan siraɗi, hakika su sai an musu tambaya.
ما لكم لا تناصرون.
A ce da su yau me yasa ba ku taimakon juna? Ina gumakan da kuke cewa za su taimake ku? Kira su mana.
بل هم اليوم مستسلمون.
Wanda su a wannan rana sun miƙa wuya kawai da hukuncin Allah, sai abin da Allah ya da su.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Shashin su ya gabato ga shashi suna tambayar junansu.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Suna cewa da waɗanda suka ɓad da su, suna cewa su ne suke zo musu a bisa dama da su.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Allah ya ce, suka ce da su a bari dai, ku dai dama can ba kasance mu'minai ba.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Suka ce da su ba tilasta su suka yi suke biyayya gare su ba, wanda sun kasance mutane ne su dama batattu.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Saboda haka sai faɗin Allah ya tabbata a gare su cewa su ababen ɗanɗana wa azabar Ubangiji ne.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Sai suka ce sun batar da su, dama can su ma sun kasance halakakkun.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Hakika su a ran alkiyama ababen tattarawa ne cikin azabar Ubangiji.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Allah ya ce hakika mu irin haka muke aikatawa ga mabarnata.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Hakika su sun kasance idan ana cewa da su la ilaha illallah, ba a muta da gaskiya sai Allah, sai su dinga girman kai, maimakon su ma su dinga faɗa sai su dinga girman kai.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Suna cewa su ba za su bar bautar gumakansu ba saboda faɗin wani mawaƙi mara hankali.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Allah ya ce bar wannan magana, ba maganar rashin hankali tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba maganar kuma wato shi mawaƙi ne, bar dai shi ya zo da gaskiya ne ko manzanni sun gaskata da shi.
إنكم لذائقو العذاب الأليم.
Hakika kuma su ɗanɗana azaba ne matsananciya mai raɗaɗi.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Ba za a saka muku da komai ba sai da abin da kuke aikatawa.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka su ne muminai.
أولئك لهم رزق معلوم.
Waɗancanan ka arziki sannan ya tabbata gare su shine aljanna.
فواكه.
Kayan marmari ne waɗanda Allah ya tanadar musu a cikinta.
وهم مكرمون.
Sannan su ababen girmamawa ne a cikinta.
في جنات النعيم.
Suna cikin aljannan ni'imomi.
على سرر متقابلين.
Suna kan gadajen aljanna suna kallon fuskokin junansu.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Ana kewayo a gare su da gidauniya ta aljanna mai yawan gudana a gare su.
بيضاء لذة للشاربين.
Fara ce fat mai daɗin sha ga masu sha zuwa gare ta.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ba a san ba motsu hankali a cikinta, sannan ba sambatu surutai da ake idan mutum ya sha giya a giyar duniya, to ta aljanna ba wannan surutan.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Yadda Allah yake faɗa cewa yudafu alaihim ɗin nan, ana kewayawa zuwa gare su. Wato wani salo da za a ga yanzu a duniyance ma ana irin wannan. In aka zo wajen walima da ake gayyata, to ai sai a ga akwai walimar da take bayan mutum ya je ya ɗebi abin da yake so, kuma za a dinga bin sa da abubuwa iri-iri, sai a yi maka haka, zaɓi abin da kake so. Irin yadda ake wannan a dinga zagayawa da mutane ana zuwa kowa a bashi ya ɗebi abin da ya ga dama, ta irin wannan yanayin da ake aljanna. Akwai abin da da kanka za ka ce subhanaka Allahumma, abin ya taso ya zo inda kake ka yi amfani da shi. Akwai abin da kuma kana zaune za a ɗauko shi kala-kala zo ajiye maka, da kanka zaɓi abin da ke so a ciki. Eh. Amin.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Sannan kuma ga 'yan mata masu taƙaita dubansu, ba sa kallon kowa sai mazajensu, masu wato gadagadin idanduna, farin fari fat, baƙin kuma baƙi ƙirin.
كأنهن بيض مكنون.
Wanda kai ka ce su ƙwan jimina ne wanda yake abin sitircewa a cikin jawaskarsa, a cikin gashinsa.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Sai sashin su ya gabato yana tambayar sashin su.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Sai mai faɗa daga cikin su yake cewa ya kasance yana da aboki da yake musun tashin alkiyama.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Yana tambayar dan uwan nasa mumini, yana cewa yanzu kai ka ba da gaskiya da tashin alkiyama?
أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Yana cewa da shi yanzu ka yadda wai idan mun mutu mun zama turbaya, mun zama kasusuwa, za a sake tashin mu?
قال هل أنتم مطلعون؟
Sai ce to ku yi tsinkaye zuwa wannan tagar.
فاطلع فرئيه في سواء الجحيم.
To shi wannan abokin jayayya ta wannan kafiri wanda shi mumini ne, sai ya leƙa daga cikin wata taga daga tagogin aljanna wadda ake ganin abin da ake a wuta, sai ya ga wannan abokin nasa wanda yake masa musun alkiyama gashi a tsakiyar wutar jahim.
قال
Shi kuma gashi a cikin aljanna.
الله أكبر. قال تالله إن كدت لتردين.
Dan aljanna ne ya ce wallahi ka kusa ka halakar da ni, da na daka taka da shi kenan muna tare yanzu.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ku ce wallahi ba dan nemar da Ubangiji na yi mun ba, ka ta san sai ka bar da ni, to ba dan Allah ya kare ni ba da tunan ina nan tare da kai.
أفما نحن بميتين.
Ce yanzu abin da kake musun nan kake cewa za mu mutu ba, yanzu ba gashin mutu ba, sannan kuma
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Kana cewa ba za a mutu ba sai mutuwa farko, sannan ba za a yi azaba ba, ba gashi yanzu a ne maka azabar ba.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Amma wallahi ni abin da nake cikin nan na aljanna shine rabo mai girma.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
A irin misalin wannan ne ake son dukkanin wanda zai gasa to yayi gasa akan neman irin wannan sakamakon na aljanna. Allah ka hore mana shi.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Yanzu wannan shine mafi alkhairin garan baki ko ku bishiyar zaƙumu?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ya ce ita bishiyar zaƙumu ya sanya ta don ta zama fitina da jarraba ga kafirai. Saboda mutum wato zai so yi wa Allah tahaddi, zai yi wa Allah kwankwashi, zai ce an ce ta wannan bishiya, bishiyar zaƙumu ai bishiya ce, ita ko duk bishiya ba ta rabo da ruwa a cikinta.
Na'am.
To ta yaya za a ce bishiya wadda akwai ruwa a cikinta kuma a ce za ta rayu a cikin wuta? Ita kan wuta, wuta ba ta shiri da ruwa. To idan mutum ya haka ya gaje da Allah kenan. Ana nuna wa Allah cewa yaya zai halicci bishiya wadda tana da ruwa a jikinta kuma sannan a ce ta rayu a cikin wuta? An gaje da Allah kenan. To duk wanda ya yi wannan to bai ci wannan jarabawa ba. To tun anan sai mu ce da shi ya lura sosai, in damuna ta kama, tsawar da ake ganin tana faɗuwa take ƙone gurare a ga wuta, idan tsawa ta faɗa guri, wato komai ƙarfin ruwan sai ta ƙone abin da yake cikin gurin nan. Wuta ce ganga ganga take ci, wuta ganga ganga, komai ruwan da ake yi. To amma wannan wutar daga cikin kankara Allah ya fito da ita, daga kankara take. To wanda ya wannan abin kuma kullum yake yi, ya za a gajiyar da shi akan ba zai yi bishiya da akwai ruwa a cikin kuma a cikin wuta ba? Eh.
إنها شجرة.
Dan adam ma yana irin wannan. Ga bature ne yayi mana fridge wanda ake yin kankara a ciki. Firinjin nan kowa ya san da wuta ake haɗa shi, wutar lantarki kuma wuta ce. A cikin wutar lantarkin nan suke siddabarin da sai ka fito da kankara kuma daga cikin wutar. Kai ma dan adam Allah ya baka dama, gashi nan kana yi abin da za ka yi wa Allah kwankwashi a kai. Kai ma dan adam kana shirya wuta ta fitar maka da kankara daga cikin wutar, amma kuma wani yana gajiyar da Allah akan wannan. Eh.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Wallahi ita zaƙum wuta, ita bishiya ce da ke fita daga cikin tsakiyar wutar jahim.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Hudarta saboda muninta kai ka ce kawukan aljanu ne.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Ita ce abincin yan wuta. Wallahi za su dinga ci daga cikinta, za su dinga cika cikinsu da ita.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Sannan kuma suna da miya na daga ruwan zafi mai tsananin konewa daga cikin wutar. Idan suka ɗebo wannan bishiya ta zaƙumu a matsayinta na abinci, sai su dangwalo kuma daga ruwan wuta, ruwan wuta mai zafi shine miyarta, su sa a bakinsu.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Sannan kuma ko musu za ta tabbata zuwa jahim, bayan sun je sun ciwo abincin wuta su ƙara komawa cikin wutar jahim kuma.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Hakika su sun samu iyayensu batattu akan bata.
فهم على آثارهم يهرعون.
Su suna garaje kan bin guraben nan na iyayen nan nasu batattu.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Lalle gabanin sai wace daga mutanen farko sun bata.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Wallahi mun aiko manzanni zuwa gare su masu tsoratar da su Ubangiji.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ku duba ku gani ya ƙarshen ababen gargaɗarwa ya kasance.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah ababen tsarkakewa, su ne muminai.
ولقد نادينا نوحا فلنعم المجيبون.
Wallahi annabi Nuhu ya kirawo mu ya ce, Ubangiji, mutane na sun rinjaye ni, Allah ka taimake ni a kansa.
ونجينا
Madalla gwanayen ansuwa mu, in ji Ubangiji.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Muka tsere da shi, shi da iyalinsa daga bakin ciki mai girma.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Muka sanya zuriyarsa su ne masu wanzuwa bayan halakar da kafirai daga cikinsu.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka bar kyakkyawan yabo gare shi a cikin jama'a ƙarshe.
سلام على نوح في العالمين.
Gaisuwa da gare mu ta tabbata ga annabi Nuhu a cikin talikai.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi mu irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi annabi Nuhu yana daga cikin bayan mu muminai.
ثم أغرقنا الآخرين.
Sannan muka halakar da na ƙarshe daga cikin mutanen.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Wallahi yana daga cikin zuriya annabi Nuhu annabi Ibrahimu, yana daga cikin zuriyarsa.
إذ
Duk da cewa tsakaninsu akwai shekaru da yawa, shekara 2640, amma dai yana cikin zuriyarsa.
إذ جاء رب فتولوا عنه مدبرين.
Sai suka baya da baya gabaransa, wato lokacin idinsu, suna masu juyawa.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Sai annabi Ibrahim sai ya ɗauko abinci idan ga miƙa wa gumakan ne, ce ku zo ku ci abinci, gashi ne muku tayya ku gumaka.
ما لكم لا تنطقون.
Me ya same ku ne ina cewa da ku ne muku tayin abinci amma ba ku magana?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Tunda ba ku magana, ba ku jin abin da nake faɗa, ba ku da amfani, ba za ku gani. Sai ya ɗauko diga idan ga sassara su da hannunsa na dama.
فأقبلوا إليه يزفون.
Bayan sun dawo daga wato wajen wannan idi nasu, suka dawo wato zuwa gare shi suna sauri.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Sai suka ce, suka tambaye shi, kai ne ka kashe mana gumaka ka sassara su? Sai ce, dan me kuke bautawa abin da kuke sassaƙawa da hannunku na gumaka?
والله خلقكم وما تعملون.
Kuma bayan Allah ne ya halice ku, da ku da abin da kuke aikata na gumakan nan, dukkaninku halitta Allah ne. Dan me kuke bautawa abin da wato Allah ba shi ne Allahnku ba?
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
To lokacin da ya zama ba su da ƙarfin hujja da za su yi ja da shi, ba za su yi wato rinjaya su da ƙarfin hujja ba, sai suka ce to bari a gwada masa ƙarfi. Suka ce kawai abin da za ku yi, ku tattara itace mai yawan gaske, sai ku ƙone shi a cikin wannan wuta ta jahimin duniya.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Suka nufi kaidi ga annabi Ibrahim. Allah ya ce sai muka mai da su su ne mafiya na ƙasan ƙasa, muka ba shi nasara a kansu.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ya ce ni hakika zan tafi zuwa mahalicci na, da sannu zai shirye ni zuwa gurin da yake mafi alkhairi gare ni. Sai ya tafi zuwa Baitul Maqdis.
نعم. رب هب لي من الصالحين.
Ya ce Ubangiji, ka bani ɗaya daga cikin managartan bayi.
فبشرناه بغلام حليم.
Sai muka yi masa albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, shine annabi Ishaku.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أري في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري.
Lokacin da an ce annabi Ishaq, an ce annabi Isma'ila, amma magana cewa annabi Isma'ila ta fi ƙarfi. Sai na Isma'ilu ya kai shekara 13, daidai lokacin da 'ya'ya suke shiga cikin zuciyar iyayensu. To a ran nan sai annabi Ibrahim ya mafarkin cewa ya ga a cikin mafarki yana yanka ɗansa Isma'ilu. Sai ya gaya wa ɗan, ya ce ya ɗana, na yi mafarki ina yanka ka, kuma kai ka san mafarkin annabawa gaskiya ne. Saboda haka kai ka duba gani me ya kamata ka bani shawara akan wannan mafarkin da na yi.
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Ya ce ya baba, na san fassara wannan mafarkin, na san cewa umarni aka yi maka cewa ka yanka ni, saboda haka ka yi ka bi wannan umarni kawai ka zo ka yanka ni.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Da sanin Allah ya yarda za ka same ni daga cikin ma'abota juriya da haƙuri akan aikata min wannan abin da aka umarce ka.
فلما أسلم وتله للجبين.
Lokacin da aslama suka miƙa wuya baki ɗaya, da ɗan da uban, ɗan ya yarda cewa zai yanka ɗansa, zai yanka ɗansa, uba ya yarda zai yanka ɗansa, ɗa ya yarda ubansa zai yanka shi. Sai ya kama shi, bugar da shi ga goshinsa akan ƙasa, irin yadda ake wa dabba sanda za a yanka ta.
نعم. وناديناه أن يا إبراهيم.
Ya yi masa nasihohi a lokacin da zai masa wannan yanka. Ya ce ina so in ka tashi yanka na, ya baffa, ina so ka ɗaure ni ɗauri sosai, Saboda kada in ji zafin yanka in motsa motsa da zan iya maka, ko in ji maka ciwo, ko in fallatsa maka jini na, in baka da sai ka je ka wanke kaya ko ka koma da shi, mahaifiyata ta gani hankalinta ya tashi. Saboda ka ɗaure ni da kyau yadda ba zan iya motsawa ba. Nasihar da yake masa kenan. To kuma shine sai ya rufe ido ya ce bismillah, yana share wannan wuƙa, a ganinsa ya yanka ɗansa. Yana buɗe ido kuma sai wani abu daban. Cikin ƙiftawar ido an zare ɗan, an kawo rago daga aljanna. An ce to ga abin da muka fanshi ɗan nan naka da shi.
نعم. وناديناه أن يا إبراهيم.
Muka kira shi, ya Ibrahim.
قد صدقت الرؤيا.
Wallahi ka gaskata mafarkin da muka nuna maka.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi irin wannan sakamako muke saka wa masu kyautatawa.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce wallahi wannan abin da muka umarce ka da shi shine bala'i babba, shine jarrabawa wadda take za a tara mutum miliyan ba a samu da ya ci wannan jarrabawar ba, amma kai gashi ka cinye ta gaba ɗaya. Ga Ubangiji yana nuna mana yadda ake biye iyaye.
نعم.
Ina yaya? Ga yadda ake biye iyaye. Eh, ga yadda ake biye iyaye. Uba ya ce da ɗa, kwanta in yanka ka. Ice aunan ala rabbika, na yadda in zama taimakonka akan ka amsa umarnin Ubangijinka. Ga yadda ake biyayyar. Eh. To ko naƙadi uba, wato ɗa zai wa uba, bai zama daga cikin masu biyayya ba. Naƙadi shine ƙwanƙwasawa. Duk sanda mahaifinka zai abu, ka ji a ranka cewa dan me zai abu kaza, to wannan baya cikin ladabi. Dan me zai kaza baya cikin ladabi. Eh. Ita biyayya ga iyaye wani abu ne wanda yake na tilas, na dole, wanda da yake so ya gama lafiya sai ya yi ta. Kuma ba mu taɓa ganin wanda ya tafi gama lafiya ba. Kuma idan Allah ya sa ka tsallake wannan siraɗin, to ka gama komai, ka gama samun nasara a rayuwarka. Eh, Allah kai mana muwafaqa.
وفديناه بذبح عظيم.
Muka fanshe shi da abin yanka mai girma, shine rago daga aljanna.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka bar masa kyakkyawan yabo a cikin jama'a ƙarshe.
سلام على إبراهيم.
Ba wata jama'a, ba wasu ƙabila wanda za ka ji suna sukan Annabi Ibrahim. Yahudawa cewa suke nasu ne, Kiristoci cewa suke nasu ne, ba wanda yake sukansa, kowa san sa yake.
كذلك نجزي المحسنين.
Irin wannan sakamako muke saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi shi yana cikin bayan mu muminai.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Muka yi masa albishir da Annabi Ishaq. Wannan shi ya nuna cewa ashe wanda aka yanka, aka tasan ma yankawa, Annabi Isma'ilu ne. Tun daga shi an ce an tasan ma yanka Annabi Isma'ilu, Allah ya fanshe shi. To jin daɗin biyayya da Allah ya sa Annabi Ibrahim ya masa akan yanka Annabi Isma'ilu, shine sai aka ƙara masa Ishaqu. Wa basharnahu bi Ishaqa. Muke masa albishir tun daga irin biyayya da kai mana akan Isma'ilu, bara mu ƙara maka kuma Ishaqu. Eh, ashe kenan ba shi aka yanka ba, Annabi Isma'ilu aka tasan ma yankawa. Eh.
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Kuma shi Annabi Isma'ilu alaihi salatu wasalam shine kakan manzon Allah. Wato ta nan ta salasa manzon Allah ya fita. Shi kuma Sayyidina Ishaqu, ta nan kuma Banu Isra'ila suka fita, su Annabi Yaqubu, duk zuriyarsu kuma ta nan suka fita. Amma dukkanin tushen su dai Annabi Ibrahim. Duk wannan gabar da Yahudawa suka kulla wa Larabawa suke ta wannan musibar a duniyan nan, ba wanda suka tsana, ba sa son su buɗe ido su ga yana motsi irin Balarabe. To duk kakansu ɗaya, dukkanin jikokin Annabi Ibrahim ne. Eh, kawai wannan Isma'il, wannan Ishaqa, alaihi salatu wassalam.
وباركنا عليه وعلى إسحاق.
Muka yi albarka gare shi, shi Annabi Ibrahim ɗin da kuma Annabi Ishaqu.
ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Daga cikin zuriyarsu dai akwai mai imani da Allah, akwai mai kafirci. Yadda a cikin Sayyidina Isma'il din akwai wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, akwai kuma daga cikin zuriyar Sayyidina Ishaqu din akwai wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, kuma akwai mu'minan. Mun faɗi labarin Sayyidina Mukhairiku. Mukhairiku Bayahude ne, Bayahude ne mai tarin dukiya, shi kansa bai san abin da ya mallaka ba. Amma da ya tashi wato wasiya, ajalinsa ya zo a Madina, cewa duk abin da ya mallaka na dukiya, in ya rasu a bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya wasiya da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Wallahi mun yi baiwa ga Annabi Musa da Annabi Harunu.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Muka tsere da su da mutanensu daga bakin ciki mai girma, shine bautar wadda Fir'auna yake musu.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Muka taimake su akan Kibdawa, suka zama masu rinjaye akan su.
وآتيناهم الكتاب المستبين.
Muka ba su littafi mabayyani.
وهديناهم الصراط المستقيم.
Muka shirye su zuwa tafarkin Allah madaidaici.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Muka ban musu kyakkyawan yabo a cikin jama'a ƙarshe.
سلام على موسى وهارون.
Gaisuwa ta tabbata gare mu ga Annabi Musa da Annabi Harunu.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi mu irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Wallahi Annabi Musa da Annabi Harunu suna daga cikin bayan mu masu kyautatawa.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Iliyasu yana daga cikin manzannin Allah.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Lokacin da yake ga mutanensu, mutanen Ba'alu Bakka daga wani yanki na Lebanon, yace ku tsoraci Ubangiji mana.
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Me yasa kuke bauta gunkin da ake ce masa Ba'alu, kuke barin Allah mafi kyautatawan masu iya kyautata halitta, kuke barin sa shi ba ku bauta masa?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allah ne mahalicin ku, shine mahalicin yayanku na farko.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Sai su kare tashi, hakika su ababen halartarwa ne cikin wuta.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka daga cikin su.
وتركنا عليه في الآخرين.
Muka ban musu kyakkyawan yabo cikin jama'a ƙarshe.
سلام على آل ياسين.
Gaisuwa ta tabbata a gare mu bisa Annabi Iliyasu.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Wallahi mu irin wannan sakamakon muke saka wa masu kyautatawa.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wallahi Annabi Iliyasu ina daga cikin bayan mu muminai.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Lut yana cikin mursalan Ubangiji.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Lokacin ambata sanda muka tsere da shi da mutanensa baki ɗayansu.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai dai wata tsohuwar da muka kaddara cewa tana ababen bari cikin azabar Allah.
ثم دمرنا الآخرين.
Sannan muka halarci muka halar muka wato halakar da na ƙarshen, su ne mutanensa masu kafirci.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Wallahi ku mutanen Makka kuna wucewa ta hanyar mutanen Annabi Ludu daidai lokacin asubahi, kuna ganin garin kuma kuna tana abin da ya samu mutanen garin a sakamakon ƙaryatan annabinsu.
نعم، وبالليل.
Kuna wucewa ta garin da dare da kuma kuna wucewa da asuba.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar abin da ya sauka a kansu kuma kuwa da gaskiya?
وإن يونس لمن المرسلين.
Wallahi Annabi Yunusu ina daga cikin mursalan Ubangiji.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Lokacin da ya gudu zuwa jirgi abin cikawa da mutane.
نعم.
Lokacin da ya samu fushi na mutanensa, ya kira su su ba da gaskiya da Allah ba a gabansa, ya ce to shikenan azaba za ta zo. Bayan ya juya ya tafi ya basu, sai su ga alamar ga hadari nan, amma sun tabbata hadarin nan hadarin wuta ne. Basu bari azaba. Illallah, la ilaha illallah, mun yadda da wahdaniyarka, ba an buta da gaskiya sai kai kaɗai, kuma annabin ka Yunus manzon Allah ne. Suka dinga faɗa haka. Shi kuma ya tafi, sanda yake zaton azaba za ta sauka ba ta fara sauka ba. To sai yake ganin za su nan kallon sana ganin ga mutumin da ya musu alƙawari amma kuma alƙawarin bai cika ba. To kasa dan kallon sa da wannan fuskar shine sai ya maza sai ya tafi ya bar garin. Garin barin garin nan ya shiga cikin jirgin ruwa, yana shiga cikin jirgin nan sai kuma wato wannan hadisa ta zo, jirgi fara tambal tambal zai kife da su baki ɗaya. Suka ce a cikin jirgin nan akwai wanda yake ya yi wani abu tsakaninsa da ubangijinsa. Ya za mu gane? Aka yi sai dai a ƙuri'a. Aka ce to ko ya ɗauko alƙalami a dinga jefawa, duk wanda aka ga ya jefa alƙalaminsa ya tsaya, to shi ne wanda ya wannan kuskuren. Sai ta faɗa kan Annabi Musa. Eh, tana faɗawa shikenan sai suka ɗauko shi suka ruga shi a cikin ruwa. Eh.
نعم، فساهم فكان من المدحضين.
Ana faɗa wannan ƙuri'a tana faɗawa kansa sai zama daga cikin ababen rinjaye. Shi kenan suka ɗauko shi suka wurga shi a cikin ruwa. Ina faɗawa dama hutu na ne na jiransa, da yake abin dama tsararre ne, Allah ya tsara haka.
نعم.
Hutun dama yana nan yana jira daidai lokacin da za a abin an ce jeka, lokacin aikinka ya zo.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Yana shiga sai ya faɗa bakin hutu. Ya zo da abin da ya kamata a zarge shi a kansa, shine ya bar garin da aka aiko shi wajen mutanensa, bai jira Allah ya ce masa fita ba. Duk annabi so ake kare motsi sai da wahayin Ubangiji. Ya kamata a ce ya tsaya sai an ce da shi fita. To kafin ya samu wannan umarnin kuma sai ya fita.
To shine aka yi masa wannan ladabin.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Allah ya ce ba dan fa Annabi Yunus ya zama daga cikin ma'abota tasbihi, ya shagala da ambaton Allah ba.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Da ya yi ta zama a cikin cikin wannan kifi har zuwa tashin alƙiyama. To sai Allah ya so shi ya zama ya kama zikirullahi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anan Alqur'ani ya nuna mana ɓaro-ɓaro cewa ashe kankame ambaton Allah yana sa mutum ya fita daga cikin bala'i. Duk irin bala'in da Allah ya jarabe ka da shi, ka kama ambaton Allah, Allah sai ya yi maka wannan musiba. Gashi Allah ya ce ba dan wannan tasbihin da Annabi Yunus yake ba, da haka zai ta zama a cikin kifin nan, shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, tashin alƙiyama. Idan wannan kifin shine kabarinsa, kuma zai fito da ransa in alƙiyama ta yi. Suke sun samo cewa wannan hoto, wannan katon kifi da ya haɗi Annabi Yunusa, sun ce har yanzu yana nan da ransa. Dama kifi ne mai ikon Allah, har yanzu yana nan da ransa. To ni da na ji wannan labari sai na ce ni ba zan yi mamaki ba, saboda Allah ya ishara dama, ya yi wata ishara kan cewa akwai yiwuwar cewa dama yana nan kifin. Eh, gashi wannan abin da Allah ya faɗa, falaula annahu kana min al-musabbihina lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Da ya ta zama a cikin cikin wannan kifi har zuwa da za a tashi alƙiyama. Shi kenan dama kifin Allah ya tanaji shi, dama an masa dogon rayuwa, an masa dogon rayuwa. Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, wato an binne shi a Iraki, a nan aka masa sutura. Kuma waɗanda wato suke masa suturan nan a wannan lokaci adaka suke masa. Adaka ce wadda kamar adaka mai faɗi wadda suke za a yi mutum zai iya kwanciya sosai ya miƙe a cikinta, wanda kuma ta kankare ce, kamar zubi ne, kamar zubin kankaren siminti. Ina nan a kwance a cikin wannan adaka. Ina Mosul, cikin ƙasar garin Mosul a cikin ƙasar Iraki. Ya daɗe a wannan gari, aka ajiye shi a cikin wannan adaka. Saboda su annabawa ba sa canjawa. In miliyan zai yi haka za ka same shi, inda Allah ya ajiye shi nan haka za ka same shi. To amma abin takaici, kamar da kullum nake faɗa, abin takaici, yaƙin da aka yi na Iraki, Turawa sun yi amfani da wannan dama, sun shigo sun sace shi, sun ɗauke shi. Yanzu haka Annabi Yunus baya Iraki. Eh, sun sace shi. Ina da hoton gidan da yake ciki, ina da hoton gidan, mun taɓa zuwa mun ziyarce shi. Amma a yaƙin Iraƙin da aka yi, sun shigo sun yi dabara sun ɗauke shi. Yanzu haka yana London, yana Ingila. Eh, shi yana can cikin wata kanisa, sun ɓoye shi a can. Allah ka isar mana.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Sai muka jefo shi a kan fako a halin ina mara lafiya, kai ka ce kalfarhil muma'adi, misalin kamar an tsako wanda aka ciccire masa gashi, yana makirkita makirkita a cikin damuwa, ba abinci, yana cikin wahala.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Sai muka fito masa da wata bishiya ta dima, bishiyar da aka saba ita bishiyar dima ta al'ada ya take a ƙasa, amma ita wannan ta zama shajara, aka daga ta sama ta yi masa inuwa kuma ta ba shi abinci.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Muka aiko shi zuwa jama'a 100,000 ko kuma sama da 100,000.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
A ce 100,000 daidai, ko kuma a ce 120,000 ko 130,000 ko 170,000. Shi ma nan akwai irin wato ijazi na Alƙur'ani wanda Alƙur'ani saba yi mana. Shi Alƙur'ani duk abin da zai faɗa kai tsaye ne, babu ko kaza ko kaza ko kaza. Eh, duk abin da Allah ya faɗa to magana ɗaya ce. Allah ya ce ya aiko shi zuwa mutum mi'ata alfin aw yaziduna, to lallai za a samu ɗaya ce tabbatacce a ciki. An aiko zuwa mutum 100,000, to 100,000 ne, sai kuma Allah ya ce aw yaziduna. To ga za a yi misalin kamar an ce ko kaza ko kaza. To yadda magana take shine wato yawan mutanen Annabi Yunusa, idan da za ka je ka tsaya kansu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, in ka ƙirga su za ka sa mutum 100,000 daidai cif, ba daɗi ba rage. Amma in ka koma daga nesa In ka gansu haka sai ga cewa sun fi 100,000 ɗin. In ka koma daga nesa za ka ɗauka sun fi haka, amma idan ka zo da carbi kana ƙirgawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to abin da Allah ya faɗa a farkon nan mai ya ci alifin haka za ka samu. So 100,000 ne, ba daɗi ba ragi. In ka koma kuma can nesa daga baya sai ka ɗauka cewa sun ma ninka haka. To shine babu ba warwara a cikin abin da Allah yake faɗa.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Sai suka bayar da gaskiya, sai muka jiyar da su daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Ka tambaye su, shin Ubangijinka ne yake da mataye kamar da suke faɗa, suke cewa mala'iku matan Allah ne, su kuma suke da mazaje kamar da suke faɗa?
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Ko kuma mun halicci mala'iku mata, sun shaida kan halittar mala'ikun, sun ga cewa abin da suka san mata da shi kuma sun ga mala'iku da shi, sun zo sun ga mala'iku da wata halitta ta mata, sun ma ga mala'ikun ne tukunna har su san cewa ya suke, dan adam ne ko ba dan adam ba ne, kuma dan adam maza ne ko mata ne, haske wannan shaidar.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Allah ya ce na'am, su suna faɗa abin da suke faɗa ne kawai daga abin da yake na ƙage daga gare su.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Suna cewa wai Ubangiji yana da ɗa. Allah ya ce ina, wallahi su maƙaryata ne kan wannan.
أصطفى البنات على البنين.
Ya Allah zai zaɓi mata akan maza?
ما لكم كيف تحكمون؟
Me ya same ku, dan me kuke wannan ɓataccen hukuncin?
أفلا تذكرون؟
Me yasa ba ku wa'azantuwa?
أم لكم سلطان مبين؟
Ko kuna da hujja bayananniya kan abin da kuke faɗa?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Zo da littafin naku na Taura da kuke cewa akwai a ciki, to karanta mu gani in kun kasance masu gaskiya cikinsa.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا.
Suka dinga sanya dangantaka tsakanin Allah da tsakanin mala'iku.
ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Ai ko lalle aljanu sun san cewa su ababen halartarwa ne cikin azabar Allah wanda suka yadda aka yi shirka da su.
سبحان الله عما يصفون.
Tsarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke sifantawa da shi.
إلا عباد الله المخلصين.
Sai dai bayan Allah tsarkaka daga cikin bayansa.
فإنكم وما تعبدون.
Hakika ku da abin da kuke bauta na gumaka.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Ba za ku fitinci kowa da wannan abin da kuke na bauta wani Allah ba.
إلا من هو صال الجحيم.
Sai dai wanda yake mai shiga wutar jahimu.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Jibril yake cewa babu wani daga cikin mu mala'iku face yana da gurinsa sananne. Kowa yana da gurinsa. Duk a samman nan daga samman nan baki ɗayansu kowane guri akwai mala'ikan da shi ne a wannan gurin, kuma wani ba zai zo wannan gurin ba. A nan Allah ya ajiye shi, wanda suke an yi su a siffar kullum suna tsaye a siffar kamar yadda muke tsaye wa sallah suna tsaye. Wasu sun yi ruku'u, wasu sun yi sujada, wasu suna zaune. Dukkanin samman nan a dankare suke da mala'ikun Ubangiji. Shi ne malam yake inda yake cewa sammai bakwai sun yi nishi, sun yi al'ajabi, an dankare su da wata jallar Rahman. Duk samman nan a ciki suke da mala'iku masu bautar Allah.
وإنا لنحن الصافون.
Jibril yake cewa wallahi mu ne ma'abota sahu sahu a cikin ibada.
وإنا لنحن المسبحون.
Wallahi mu ne ma'abota tasbihi ga Allah masu tsarkake shi ga dukkanin abin da bai kamace shi ba.
وإن كانوا ليقولون.
Ko da yake kafirai sun kasance suna cewa
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Da su suke da littafi daga irin abin da aka ba mutanen farko.
لكنا عباد الله المخلصين.
Da sun kasance bayan Allah tsarkaka gare shi.
فكفروا به.
Sai su kafirce da alƙur'anin, kuma da aka ba su ƙur'anin kuma sai su kafirce da shi.
فسوف يعلمون.
To da sannu za su san me sakamakon su.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Wallahi kalmar mu ta nasara ta tabbata ga bayan mu mursalai cewa Allah ya yi alƙawarin cewa shi zai nasara da shi da manzannansa, ko da ƙarfin makami ko da ƙarfin dalili.
إنهم لهم المنصورون.
Wallahi manzannina su ne ababen taimako a cikin kowane hali.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Kuma wallahi rundunan mu na mumine su ne masu rinjaye.
فتول عنهم حتى حين.
Ka bijire gabaransu ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama har zuwa dai lokacin da za a maka umarni da yaƙin su.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Ka dube su, da sannan za su dubi menene ƙarshen lamarinka.
أفبعذابنا يستعجلون.
Yanzu da azaba tamu ne suke garajen neman saukata.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
To faran da azaba mu ta sauka a cikin farfajiyarsu, to tur da safiyar ababen gargaɗawa.
وتول عنهم حتى حين.
Ka bijire gabaransu har zuwa wato lokacin karewar ajalinsu.
وأبصر فسوف يبصرون.
Ka dube su, da sannan za su dubi menene ƙarshen rayuwarka.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Tsarki ya tabbata wa Ubangijinka, ma'abocin rinjaye, ya girmama gabarin abin da suke sifanta shi da shi na ɗa da abokin tarayya.
وسلام على المرسلين.
Amincin Allah ya tabbata da gaisuwarsa ga mursalan Ubangiji.
والحمد لله رب العالمين.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan kammala zancensa da wannan addu'ar: Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
نعم.
Ina yawan yin haka, kamar da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa duk mutumin da yake so ran alkiyama Allah ya kamfato masa daga mizanin karamci wanda bai san ajalinsa ba, bai san wato farkonsa da ƙarshensa ba, to duk abin da zai yi in ya gama, to ya dinga cikawa da wannan addu'a da Allah yake mana Alƙur'ani. Tana sa Allah ya dinga cika mutum da karamcinsa da alkhairinsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
صاد.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
والقرآن ذي الذكر.
Allah yana rantsuwa da Alƙur'ani ma abocin bayani.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Bar dai kafirai sun tabbata a cikin wato Waɗansu mutane daga cikinsu, wato bayan sun fito daga majalisan, wato inda ake kulle-kullen shedancin ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai suke rarrashin junansu: ku yi haƙuri, ku tafi dai, ku ci gaba da bautar gumakan naku, ku daure akan bautar tasu.
آلهتكم. إن هذا لشيء يراد.
Da wannan abin da ake muku dai wani abu ne wanda ake nufinsa a gare ku kawai.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة.
Wasu ba taɓa jin a ce wai Allah guda ɗaya ne a cikin al'ummar farko ba.
إن هذا إلا اختلاق.
Suna cewa wai a ce Allah abin bauta guda ɗaya ne, wannan bai kasance ba sai dai kawai kage ne kawai.
أو أنزل عليه الذكر من بيننا.
Kuma wai dan me za a sauka masa da wahayi a tsakaninsu bayan sun fi shi, ba shekaru ya fi su ba, ba kuma yawan dukiya ya fi su ba?
بل هم في شك من ذكري.
Wadda su sun kasance cikin kokonto cikin ambatona.
بل لما يذوقوا عذاب.
Allah ya ce rabu da su, sanda suka ɗanɗana azaba ta dira a kansu sa gaskata ka.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Ko kuma taskokin Ubangijinka mabuwayi mai rinjaye a hannunsa da ke haske cewa annabci su ya kamata a baiwa, su za su gaya wa Allah yadda ya kamata ya raba annabcin?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Ko kuma mulkin sammai da gaske da abin da ke tsakaninsu nasu ne, sai su dinga hawa da tsanuka zuwa saman su je su kawo wahayin zuwa kawo kansu in sun ga za su iya.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Su jama'a ne daga cikin tsare kuma waɗanda za a ritsa su a yi nasara a kansu.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Gabaninsu mutanen annabi Nuhu ma sun karyata annabinsu, mutanen Adawa sun karyata annabinsu, Fir'auna ma ya karyata annabin Musa ba wajen taraku na azaba.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Da Samudawa da mutanen annabi Lutu da mutanen bishiyoyi masararraka, mutanen annabi Shu'aibu.
أولئك الأحزاب.
Waɗannan dukkaninsu jama'a ne masu bibiyar junansu.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Babu wani daga cikinsu face ya karyata manzo, sai faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansa.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Waɗannan mutane ba sa sauraron komai sai dai tsawa ce guda ɗaya za ta sauka a kansu wadda ba su da matsera da gare ta.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Suka dinga cewa suna roƙon Allah ya gaggauta saka musu jarbansu kafin ranar sakamako.
اصبر على ما يقولون.
Ya haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan abin da suke gaya maka da izgili da suke maka.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Ambaci bawan mu annabi Dawudu ma abocin ƙarfi cikin ibada.
إنه أواب.
Wallahi shi mai yawan mai da lamarinsa ne zuwa Ubangiji.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Allah ya ce wallahi ya hore duwatsu tare da shi suna tasbihi tare da shi a safiya da yammaci da lokacin hudowar asubahi.
والطير محشورة.
Haka ma tsuntsaye suna tattaruwa, ababen tarawa ne a gabansa, yana zikiri suna amsa masa.
كل له أواب.
Dukkaninsu masu mai lamarinsu ne zuwa Ubangiji.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Sannan mun ƙarfafa mulkin annabi Dawudu, mun ba shi wato sojoji masu gadinsa da rundunar na yaƙi wanda suke gadin majalisinsa. An ce a kullum sojoji 30,000 da suke gadinsa. Sannan muka ba shi hukunci, annabci kenan, da kuma dacewa a cikin bayani.
نعم. وهل أتيك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, labarin Masu jayayyan nan ya zo maka sanda suka tsallaka mihrabin Annabi Dawudu sun zo shiga ta hanya.
Na'am.
Mala'iku ne.
Na'am.
Suka zo za su shiga ta hanya cikin masallacin su je gurinsa.
Na'am.
To waɗannan sojoji ko dogaran da aka sa masu gadin gurin suka ce ba za ku shiga ba. To ba san cewa mala'iku ba ne.
Na'am.
Sai suka zaga mihrabin kai tsaye inda yake, sai suka keta mihrabin suka shiga.
La ilaha illallah.
Eh, ina ganin su kuma sai tsorata.
Na'am. Idh dakhalu ala Dawud ففزع
Suka shiga gare shi sai tsorata. Ya gama sa 'yan tsaro duk, ya ce kada wanda ya shigo sai ya sani. Sai ga mutane a gabansa bai sani ba.
Na'am.
Sai tsorata.
Na'am. قالوا لا تخف خصمان بغي بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط.
Suka ce kar ka ji tsoro, mu mutane ne guda biyu masu jayayya tsakaninmu, kuma muna fatan ka yi hukunci tsakaninmu, kuma kada ka yi zalunci a cikin wannan hukunci namu.
واهدنا إلى سواء الصراط.
Ka shirye mu zuwa tafarki wanda yake madaidaici.
إن هذا أخي.
Na farko ya ce wannan faɗan uwana ne a cikin addini, addinin mu ɗaya da shi.
له 99 نعجة ولي نعجة واحدة.
Eh, a nan aka ce yana da mata guda 100 ba ɗaya.
Na'am.
Ni kuma ina da mace guda ɗaya tal.
Na'am. فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Wannan mai mata 100 ba ɗaya sai ce ni da nake da guda ɗayan nan tal in ba shi wannan mata tawa, shi kuma ya haɗa da tasa su cika 100, ni kuma haƙuran tashi banda ko ɗaya.
Na'am.
Kuma ya yi irin jaye ni akan zaƙin baki, ya zama ya fi ni ƙarfin magana.
Na'am. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجي.
To sai Annabi Dawud ya ce ai lallai kuwa wanda yake da mata 100 ba ɗaya kuma ya zo ce mai ɗaya ya saka masa ya bashi shi ya mallake kuma shi ya haƙura ya tashi ba ko ɗaya, kai lallai ya zalunce ka da tambayar ɗayan nan taka ya zuwa haɗawa da tasa guda 100.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Annabi Dawud ce kuma dama abokan tarayya dama haka suke. Yawanci sai ga mutane shashin su yana zalunci akan shashi. Eh.
Na'am.
Sai dai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata ayyuka managarta, su kaɗai ne ba sa yin wannan.
وقليل ما هم.
Waɗannan ‘yan kaɗan ne a cikin mutane. Shi kenan fa.
Na'am.
Suna faɗar haka.
Na'am.
Kawai sai wannan mala'ikan sai ya ce ƙadar rajul ala nafsihi.
Na'am.
Mutum ya yi wa kansa hukunci. Sai ga Annabi Dawud ɗin.
Na'am.
Kawai sai ga mutane far kamar tattabaru sun tsaga sama sun wuce sun tafiya su. Sai gane.
Na'am.
Sai gane saƙon da aka aiko masa.
Na'am. وظن داود أن ما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا.
Annabi Dawud sai gane cewa mun jarrabe shi ne kan wannan abin da ya faru akan abin da yake tsakaninsa da Uriya wani hadiminsa. To sai ya gane nan da nan kuma al'ada annabawa suna gane kuskure kuma sai su risana wa Allah. Neman gafara Allah, sai ya faɗi yana ruku'u yana sujada yana kuka yana mai neman gafara Allah kan wannan abin da ya same shi.
فغفرنا له ذلك.
Ya ce Allah gafarta min, Allah ya ce na gafarta maka.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Kuma wallahi Annabi Dawud yana da kusanci gare mu ga kuma kyakkyawan makoma a gare mu.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Danganta wannan abin da ya faru akan wato Sayyidina Dawud alaihi salatu wasalam, a ce maganar mata, ina da mata 100 ba ɗaya, ya nemi ya cika da ta 100 ɗin da ta makusancinsa Uriya'u. Akwai wanda daga cikin malamai suke ganin wato akwai wato taɓa abin da yake na kamalarsa a matsayinsa na annabi kuma rasuli. To sai wasu suka juya abin kan cewa ba juyawa ba, suka fahimci abin akan cewa na'ajan nan in a wani guri an fassara ta da imra'a mace, ayin aja tana zuwa da ma'anar saniya, saniya. To sai a ce shanu ne Annabi Dawud yake da su guda 100 ba ɗaya, sai sha'awar saniyar Uriya guda ɗaya yake so ya haɗe ta da tasa su zama guda 100, shi kuma ya haƙura ya musanya masa da wata. Idan aka yi haka to zai fi dacewa da makamin annabi rasuli. Annabi Dawud su ne ‘yan ni'imar abdu, haka Allah ke masa ni'imar abdu innahu awwab. Eh, to saboda haka wannan zai fi kyau da makamin annabi.
La'alla ya zama saniyan nan ta shi Uriya'u, ai an san shanu ai nau'i ne daban-daban ko? Nau'i ne daban-daban. Akwai wanda ake ce masa bakoloji. Eh, nau'i ne daban-daban. Sai ta iya yiwuwa shi wannan guda 100n da Annabi Dawud yake da su, yana da su, wani nau'i ya gani daban wanda ba shi da irinta a cikin ta Uriya'u, wannan ƙwaya ɗin yake so ya sami iri ya haɗa da nasa. Sai ta iya yiwuwa haka. Eh, to haka haka shi kenan maganar cewa ko dan kaza ko dan kaza ko dan kaza duk an huta. Dan annabawa sun fi ƙarfin maganar sha'awa. Eh, sun fi ƙarfin maganar. Akwai daga cikin manyan waliyai, Shehu Ibrahimul Matabuli, an yi shi a Masar ya rayu. Wato da yawa daga almajiransa sukan zo su yi masa kukan sha'awa ta dame su. Kawai da ya dafa bayan mutum sai sha'awa ta fita daga gare shi, ba zai ƙara yin wani abu na sha'awar wata mace ba. Eh, to abin da waliyai suna ma tasrifi akan cire wannan sha'awa masu kawar da ita ga waɗanda suke ƙananan almajiransu, yaushe za a dosa wannan kuma ga annabawa kuma rusulu?
Allahu akbar. Allahu akbar. Saka da alheri.
To irin wannan ne ma har yau dai a wajen shi dai magana sai na Dawud alaihi salatu wasalam, maganar kashfu saqi. Eh, kashfu saqi. Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, sanda ita sai da Bilqis ta zo, falamma ra'atu hasibatuhu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Kashafat an saqaiha, kashfu saqin nan ta shirya maƙyanjama, wato a ce har ya ga kafarta, ba lalle abin ya zama haka ba. Kashfu saƙi shi ma Larabawa suna da salo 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 da yake zuwa da wani kashfu saƙi. Duk inda lamari ya ɓaci, musamman idan ana yaƙi, idan wato yaƙi ya ɓaci, an rusa mutanenku, an fara karkashe su, an juyo kanku, akan ce ya rijal kashafat saq, baƙyanjama ta yaye. Ana sakin cewa yaye baƙyanjama lokacin da yaƙi ya ɓaci, ko lokacin da aka shiga cikin wani mummunan hali. Ana amfani, Balarabe yana amfani da ya kashfu saƙi sanda aka shiga cikin wani mummunan hali. Waltafata saqu bi saq. Ai Allah yana gaya mana ko, waltafata saqu bi saq, maƙyanjama ta haɗu da maƙyanjama. To ba wani abu ne ba, halin mutuwa, sakaratul maut sun zo, lokaci ya ƙure, abu ya ɓaci. To ana amfani da lokacin da abu ya ƙure, abu ya ɓaci, a ce kashfu saƙi. Ba lallai zama ya nuna wancan abin da ake faɗa ba. Eh. Amin.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Ya Annabi Dawudu, lalle mun sanya ka halifar ne ta Allah, Allah ya ce ya sanya shi halifarsa ne a doron ƙasa, cikin zartar da hukunce hukuncensa. Don haka kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada ka bi son zuciya.
نعم.
Eh.
فيضلك عن سبيل الله.
In ka bi son zuciya sai ya kawar da kai ga barin tafarkin Allah.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Wallahi waɗanda suke ɓadda mutane ga barin addinin Allah, azaba matsananciya ta tabbata gare su don abin da suke sakaci da shi a ran hisabi.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Ba mu halicci sammai da gaske da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai don a kafa hujja da su akan ganin girman Allah.
ذلك ظن الذين كفروا.
Cewa an halicci sammai da gaske don wasa, wannan zaton kafirai ne.
فويل للذين كفروا من النار.
Kai ce ya tabbata ga kafirai daga wuta.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Ko za mu sanya waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyawawa kamar misalin maɓannata, ko za mu sanya ma'abuta tsoron Allah kamar fajirai? Ba za mu yi haka ba.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Shi wannan Alƙur'ani littafi ne da muka saukar da shi zuwa gare ka, abin yi wa albarka, don mutane su dinga tunani cikin ayoyinsa, su dinga wa'azantar da ma'abota hankula.
ووهبنا لداود سليمان.
Muka yi kyautar Annabi Sulaimanu ga Annabi Dawudu ɗansa.
نعم العبد.
Madalla babban bawan mu Annabi Sulaimanu.
إنه أواب.
Lahi Annabi Sulaimanu bawa ne mai yawan mai da lamarin sai zuwa Allah.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Lokacin da aka bijirar masa da dawakai ingarmu, wato lokacin wato yaƙi da za ta zuwa yaƙi, ga sanan sun yi sahu sahu gabansa. Eh.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
An masa arzi, Ardi ya suke cewa da shi yanzu, akwai wani suna da ake bashi da Hausa, baje koli. Shine ardi, baje koli. An masa baje kolin dawaki da yasa aka je aka siyo masa wanda za a yi jihadi da su. Aka dinga bijiri, aka dinga wucewa, yana kallo ana wucewa da su, yana kallo ana wucewa da su. Tun azahar yana kallo, yana kallo, sai da rana ta faɗi. Tun kafin la'asar bai sallar la'asar ba, rana ta faɗi. Bai ankara ba sai da rana ta faɗi. To jin ciwon cewa kallon dawaki ya ɗauke hankalinsa har rana ta faɗi, sai ce to dawakin nan kuwa da suka ɗauke hankali na har rana ta faɗi, a dawo mun da su baya. Inda suka wuce da tun daga na farkon su a sake dawo da su, idan gaban su yana daddatsa su, yana yanka su, yana yanka su, yana sadaka da su. A sakamakon sun ɗauke hankalinsa akan lokacin sallah yayi bai sallar ba. Eh.
نعم. فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، ردوها علي، فطفقا مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Na'am. Ice na fifita son kallon dawaki akan sallar la'asar har rana ta faɗi. Saboda haka a dawo da dawakin nan tun daga na farkon su aka dinga dawo masa da su, yana sare wuyansu, yana yanke kafafuwansu. A cikin shari'arsa dokin halal ne, saboda haka kyauta yake da su, yana sadaka da su a ji a biya mabukata.
نعم.
Sai ya sake nemo waɗansu kuma, tun da ya yi niyya zai jihadi da su, bai fasa jihadin ba. Amma dai waɗannan da suka sa shi har rana ta faɗi bai sallah ba, sai da ya huce haushi a kansu, ya yi sadaka da su. To shi ne dai irin wannan, wato Allah subhanahu wataala abin da masana suke cewa aljaza'u min jinsil amali, sakamako ina daga jinsin aikin da kai. Irin yanayin abin da yau Allah na wannan bajinta da yau Allah, doki hawa aiki a tafiya a kansa, a biya buƙata da shi tafiye tafiye. To sai ya zubar da dokin a saboda Allah, Allah sai ya bashi abin da ya fi doki, sai aka bashi jirgin sama. Wa zai haɗa tafiyar doki da jirgin sama? To in ka biyo Allah doki sai ya baka jirgin sama. Shine abin da shugaba ke cewa man ata, Allah yana cewa man ata ni yamshi ataitu har walatan. To haka abin da Allah ya masa kenan. Eh.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Wallahi mun jarraba Annabi Sulaiman saboda wata matarsa tana a ƙarƙashin mulkinsa, yana aurenta, amma bai sani ba tana bautar gunki a cikin gidansa, shi bai sani ba. To laifin da ba shi aikata ba, sai aka kama shi da wannan laifin saboda matsayinsa a gurin Allah. Su annabawa girman su gurin Ubangiji, abin da kai idan kai Allah sai ya baka lada, su idan suka sai ya ce sun masa laifi, sai ya masa ladabi da wannan abu saboda matsayinsa a gurin Ubangiji. Eh.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
Shine wato sai da wannan abin da ake yi a cikin gidansa shi bai sani ba. To a sakamakon haka da Allah ta san mai masa ladabi, akwai zobensa wanda sirrin mulkin nasa yana ciki, wanda zoben nan an ce abin da yake shine sirrin mulkin, abin da yake a ciki aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, shine sirrin wannan zoben da yake mulkin da shi. To al'adarsa duk sanda zai shiga wanka, saboda girmama wannan zoben da abin da yake cikinsa, ba ya shiga wanka da shi, sai ya ajiye shi, sai ya ɓoye shi a wani guri. To in ya ɓoye a wani gurin, sai ya fito daga banɗaki sai ya ɗauka. To sai aka aiko wani takadarin aljani ana kiransa Saharu. Saharun nan da ya ajiye zoben nan sai ya ɗauke shi, sai ya sace zoben, sai ya tafi da shi. Saboda haka sai Annabi Suleimanu sai ya zo fada, ya zo ya zauna, dukkanin aljanun da suke zuwa suna gaishe shi, sai ne masa ladabi, kuma kowa sai nuna bai san shi ba saboda sirrin mulkin an ɗauke. Eh, to sai ya gano cewa an ajiye gangar jiki, wato wannan aljani Saharu akan mulkin nasa, sai ya gane cewa wani kuskure yana faruwa, ashe wannan kuskuren da ake ne a cikin nasa wanda bai sani ba, to shine Allah ya kama shi da shi. To sai ya tuba ga Allah. Eh, Allah sai ya da masa da mulkinsa, ya da masa da shugabancinsa.
نعم.
Yace Allah ka yi min gafara, kuma Allah ka bani mulkin da ba za ka ƙara ba wani mai mulki irinsa ba a duniya.
نعم. إنك أنت الوهاب.
Allah kai ne mai yawan kyauta. Allah ko ya ba Annabi Sulaiman mulkin da har duniya ta tashi ba za a ƙara wani mulki irin wannan ba, ba za a sake yi ba. Eh, wanda zai sarrafa mutane, ya sarrafa aljannu, ya yi katanga ta kilomita 27 ta ɗanyen gwal, Ta tafi kamar da hadari. Katanga ta ɗanyen azurfa kilomita 27 ta tafi kamar ta da hadari. A dubu ayan aljannu a dinga sarrafa su wani abin da aka dama. Yanzu yanzu nan a sa aljan a cikin 'yan awoyi ya maka gida, wanda gidan nan an siya da shi za a biliyoyi ake magana a kai, a cikin 'yan mintuna a yi wannan. Wannan mulkin ba za a sake irinsa ba. Yadda ya roƙa haka Allah ya masa. Eh. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wato shedan ya kawo masa wani, ya so ya kawo masa wani wargi a Madina, yana cikin masallaci sai zo yana ɗan kawo masa rida, sai ya kama shi, sai ya riƙe shi, sai ya ce abin da ne niyya ɗaure ka zan yi a cikin al'amudi na Madina, kowa sai ya zo ya ga shedan gobe. Ni za ka yi kawo wannan wasan banzan? Manzo Allah ya ce sai na ɗaure ka a nan, sai gobe kowa ya zo ya ganka sannan sake ka. Yayi ne zai haka, sai ya ce kuma sai na ga annabi dan uwana Annabi Sulaiman ya ce Allah ya bashi mulkin da bai ba wani mulki irinsa ba. Sai na ce to bari masa ladabi. Shi ya saba yau aljannu irin wannan hukuncin da wannan ladabin, to bari an masa ladabi. Sai je ka, amma kar ka sake zuwa.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
A sakamakon ya ba wa Allah doki, sai muka hore masa iska kamar jirgin sama kenan, ina tafiya a cikin nutsuwa da umarninsa, duk inda ya ga dama zai sarrafa shi.
والشياطين كل بناء وغواص.
Muka ba shi shaidanu gwanaye a cikin su nutso cikin ruwa su fito da dukkanin lu'ulu'ai da ake buƙata, komai tsadar jawahiru su kawo shi.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Ga kuma waɗansu an ɗaɗɗaure su a cikin maruruwa, ana musu azaba, ana musu hukunci.
هذا عطاؤنا فامنن وامسك بغير حساب.
Allah ya ce wannan mulkin mu ne muka baka ya Annabi Dawudu, ka riƙe shi, ka ba wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, sai abin da kai na baka.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wallahi Annabi Dawud yana da kusanci da kyakkyawan makoma gare mu, ji Allah.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Ambaci bawa mu Annabi Ayubu lokacin da ya kirawo mahaliccinsa ya ce ya Ubangiji na, lallai shaɗan ya shafe ni da abin da yake na cuta da rashin lafiya. Allah ka bani yayewa daga cikin wannan damuwa da nake cikinta.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد بارد وشراب.
Sai Allah ya ce to shikenan, daga kafarka ka daki ƙasa a inda kake ɗin nan, ruwa zai fito. Idan wannan ruwa ya fito, to sai ka sha ruwan da ya fito daga cikin ƙasa da wannan duka da kai, duk ciwon da yake cikin cikinka zai warke. Sannan ka yi wanka da wannan ruwan, duk ƙurjin da yake cikin jikinka zai warke.
Na'am.
Sai ya haka ɗin, Allah kuma ya warkar masa da ciwonsa a cikin ƙiftawar ido.
Na'am.
Sannan muka bashi ‘ya'yansa da kuma
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Muka kyauta gare shi da iyalinsa, bayan sun mutu muka sake raya masa su, suka dawo tare da shi, da kuma ninkin su ma, don rahama gare mu da kuma wato wa'azi daga gare mu.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث.
Eh, muka ce kuma lokacin da ya zama matarsa ya kira ta ta zo inda take, ta yi jinkiri ba ta zo masa ba, sai ce wallahi sai mata bulala 100. To sai muka ce to wannan yayi nauyi, amma samu tsintsiya ka buga mata sau ɗaya. Tsintsiya abin da ke cikinta ya fi 100 ɗin ai. To kowace ta zama a matsayin bulala, to kuma zafinta ba zai kai zafin dukan bulala ba. Eh, kada kai kari akan wannan.
إنا وجدناه صابرا.
Allah ya ce wallahi mun samu Annabi Ayubu mai juriya.
نعم العبد.
Madalla da babban bawan mu Annabi Ayubu.
إنه أواب.
Wallahi shi mai yawan mai da lamarinsa ne zuwa Ubangiji. An ce wannan rijiya tana nan da Allah ya masa, tana nan a ƙasar Iraki har yanzu, kuma rijiya tana nan.
Na'am.
Allah ya sa mun je inda rijiya take, tana nan, kai za a ganta. Ruwan kuma yana nan a ciki. Shi ne mutanen Misira suke ta tunanin da wannan abin da aka yi masa na yana da wajen da yake shanya alkama da wani gun da yake shanya sha'ir. Bayan an warkar da shi, Allah ya umarci dan dai a wadata shi, aka ce a je hadari ya je masa ruwan zinare a inda yake shanya zina, yake shanya abin nan alkama, ya masa ruwan azurfa inda yake shanya sha'ir. Ruwa ya zo ta dinga zubar da ruwan zinare sai da ya dinga kwarara. Shi aka yi wa wannan abin shi kaɗai. To su mutanen Masar sai suke zaton cewa wai a Masar aka yi wannan abin. Saboda haka har mutan Misra Sun sa wa kansu wata al'ada, wai ba sa son fita daga Misar, wai an gaya musu za a sake irin wannan ruwan. Wai an gaya musu kada su fita, a zo a yi ba sa nan. To mutan Masar suna da son kuɗi, irin mu ne 'yan Najeriya, suna da son kuɗi.
هذا ذكر.
Wannan Alƙur'ani da ambatansu da Allah yake kyakkyawa wa'azi ne babba.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Wallahi ma abota ambaton Allah kyakkyawan makoma ta tabbata a gare su.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah mun gode maka. Waɗannan annabawa da Allah ke ta mana ruwan ambatonsu a yau, inda za a buɗe wato abin da ake cewa a ɗauke mana hijabi mu ga ruwan rahama da ke kwarara yau, da mun ga abin mamaki. Annabawan nan wali ma ana ambatonsu Allah ruwan rahama yake. To ballanta na annaba, tun da muka fara karatun nan annaba Allah yake ba mu labarinsu da darajojinsu, maratibinsu, maziyarsu ake ta gaya mana. A faɗe su kuma a faɗi darajojinsu da karamomin da Allah yake musu. Saboda haka wanda duk yake a wannan makaranta yau zai tashi a jike da rahamar Ubangiji. Eh, Allah ya kara mana ita.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Aljanna zama ce wadda ake buɗe ƙofofinta a gare su.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Suna dogara cikin gadaje, suna jingine a gadaje a cikinta, suna kirawowa a kawo musu dukkanin kayan marmari da abin sha a cikinta.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
'Yan matan da suke taƙaice dubansu ba sa kallon kowa sai mazansu sun tabbata a gare su a cikinta. Ma'abota shekaru daidai daidai, dukkaninsu shekara 33 uku.
الله أكبر. هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Wannan shine abin da ake muku alƙawarinsa a ranar hisabi.
إن هذا لرزقنا.
Wallahi Allah ya ce wannan arziki ne namu a gare ku.
ما له من نفاد.
Babu karewa a gare shi.
هذا.
Ka fahimci wannan ya sallallahu alaihi wasallama.
وإن للطاغين لشر مآب.
Kuma amma abin da Allah ya faɗa na wannan ni'ima ta yin aljanna, to su kuma 'yan wuta mafi mummunan makoma ce a gare su.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannama ce da za su shige ta, tur da makoma gare su.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Wannan abun ambato, to lalle su ɗanɗani abin da ake musu alƙawarinsa, ruwan zafi ne mai tsananin zafi da kuma abin da yake na makaƙi na daga abinci a cikin wuta.
وآخر من شكله أزواج.
Da wani daban wanda yake nau'i daban a cikin wato shakalin da Allah ya masa, irin kamar da Allah ya masa a cikin muninsa da ƙazantarsa.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم.
Ana ce musu wannan jama'a ne wanda za a kutsa ku cikin wuta tare da su, ba maraba da su ba.
إنهم صالوا النار.
Hakika su masu shiga wuta ne.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا.
Sai waɗanda wato suke cikin wutar suka same su a wuta na kafirai sai dinga cewa bari dai su ne ba maraba da su ba, kuma su ne suke musu tayin kafirci kuma har suka bi su.
فبئس القرار.
Tar da makoma gare su waɗanda aka samu a ciki da wanda suka shiga ciki.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Wanda aka samu cikin wutan suke cewa suna roƙon Allah ya ƙara wa azaba ga wanda ya yi musu tayin bata a duniya, ya ja shi zuwa bata din, to Allah ya ninka masa azabar da zai musu.
وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Yan wuta suke cewa me yasa yau a cikin wutan nan ba sa ganin waɗansu mutane wanda da a duniya suna ganin su daga cikin wulakantattu, irin raunanan musulmi, sai na Bilalul Habashi, sai na Amar dan Yasiru, Salman Farisi da irinsu irinsu. Suna cewa me yasa ba sa ganin su yau a cikin wuta?
أتخذناهم سخرية أم زاغت عنهم الأبصار.
Suna cewa sai da su ne abin izgili ko kwari idan su ne bai gansu ba a cikin wuta din.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce wallahi wannan jayayya da 'yan wuta za su dinga yi a cikin wuta, wallahi abu ne tabbatacce, lallai sai ya kasance.
قل إنما أنا منذر.
Faɗa musu ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, hakika dai ni mai tsoratarwa ne.
وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Babu wani Allah sai Allah maɗayanci mai rinjaye.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Allah ne mahalicin sammai da gaske da abin da ke tsakaninsu, shine mai rinjaye kan lamarinsa, shine mai gafara ga masu tuba zuwa gare shi. Allah kai mana gafara.
قل هو نبأ عظيم.
Shi ne Alkur'ani labari ne mai girma.
أنتم عنه معرضون.
Amma kuma masu bijirewa ne gabarin gaskata shi.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Ba da ilimi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban san me yake faruwa a cikin mala'iku da suke sama, suke cikin sama ba, ballantana an sani. Ban san me suka dinga jayayya da shi ba sanda aka masa umarni akan gaisuwa ga Annabi Adamu, ban sani ba.
In ba da Ubangiji mun wahayin saninsa ba.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ba ya mun wahayin komai sai dai cewa ni mai gargaɗi ne mai bayyana wa gargaɗi gare ku.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Ambaci lokacin da Allah yake cewa da mala'iku wallahi zai halicci Annabi Adamu daga cikin yumɓu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ya ce idan ya halicce shi, idan ya daidaita halittarsa, wato ya daidaita ya halicce shi daga yumɓu, in ya daidaita halittarsa ya busa masa daga ran tsarkinsa, to su faɗi suna masu gaisuwa gare shi.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Sai mala'iku dukkanin suka faɗi suka yi gaisuwa ga Annabi Adam.
إلا إبليس استكبر.
Sai dai Iblis shi kaɗai ya girma kai, ya ce shi ba zai ba.
وكان من الكافرين.
Dama can a ilimin Allah ya zama daga cikin kafirai.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟
Allah ya ce ya Iblisu, me ya hana ka yi gaisuwa ga abin da na halitta daga ƙudurata?
أستكبرت أم كنت من العالين؟
Shin girman kai ne yasa kake gaisuwan nan, ko kana cikin aluna, mala'ikun da ake cewa da su karuwawa, wayanda su ba sa cikin jinsin waɗanda aka ce su gaisuwa ga Annabi Adamu?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai ce ai ba zai gaisuwa ga Annabi Adamu domin shi ya fi shi, dan Allah ya halicce shi daga cikin wuta, kuma wai Annabi Adamu Allah ya shi daga cikin yumɓu.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fita daga cikin aljanna ko daga cikin sama, hakika kai abin kora ne daga rahamata.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Kuma wallahi tsinuwa ta ta tabbata a gare ka har tashin alkiyama.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Yace yana roƙon Allah ya jinkirta masa zuwa ran da ake tashin mutane.
قال فإنك من المنظرين.
Yace je ka, kai kana daga ababen jinkirtawa, amma fa
إلى يوم الوقت المعلوم.
Zuwa ranar sani, ranar lokaci sananne, shine ranar da za a yi busan farko. Shi da ba haka ya so ba.
نعم.
Abin da ya so ai busan biyu za a yi, akwai busa na farko, akwai busa na biyu. To abin da ya so a ce sanda za a yi busan farkon nan, sanda kowa zai mutu, shi ba zai mutu ba, shi Iblis. Sai sanda za a yi busa na biyu, to sannan shi ya mutu. Allah ya ce to na yarda, amma dai zuwa busan farko, ran da kowa zai mutu kamar nan za ka mutu.
نعم.
To kuma karamcin Allah subhanahu wataala, a ji a daidai lokacin da Ubangiji yake zarginsa, yake la'antarsa, yana tsine masa albarka, ya ce da shi ga abin da yake so, ya ce ba zai yi ba. Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga cikin sama ko daga aljanna, fa innaka rajimun, hakika kai tsinanne ne.
نعم.
Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, kuma Allah ya ce zan ta tsine maka, ta tsine maka har alkiyama, kullun tsine maka zan yi. Amma kuma a sannan yake cewa qala rabbi anzini ila yawmi yub'asuna. Ana tsine masa yana cewa Allah ba ni kaza, Allah ya mun, Allah ya mun. Wanda Allah yake la'anta kuma yana cewa Allah kuma ina so kai mun abu kaza, kuma saboda karamci din Allah ya ce to na yi maka. Wanda Allah yake tsine masa, yake la'antarsa, a san da yake masa wannan din kuma yana cewa Allah ya mun kaza, ya ce kuma na yi maka. To kaga wannan yana sawa duk lalacewar musulmi kada mutum ya kuskure ya ɗebe kan haso daga rahama Allah. Duk lalacewar musulmi, kada musulmi ya ɗauke rahama, wato ga samun rahamar Ubangiji, kar ka ɗauke ƙauna daga samun rahamar Allah. Kullum ka dinga jin cewa kai na Allah ne, kai masoyin Allah ne, kuma Allah yana ganin girma ka tun da yayi abinsa, to yana son ka, yana ganin darajarka fiye da shedan. Kuma lalacewa ka dai ka fi shedan. To saboda haka karamcin Allah ne ya kai kololuwa, Allah ke bayyana mana shi a nan. Eh, Allah ka lulluɓe mu da karamcinka. Eh, Ubangiji kullum wanda ma yake saba maka, yana kangare maka, yana roƙon ka, kana amsa masa. Mu kuma kullum cewa muke subhana rabbiyal ala wa bihamdi. Kullum sana'a muke muna cewa kai ne madaukakin mu, kai ne ubangijin mu, kai ne mahaliccin mu. To Ubangiji, yanda ya roƙa kai masa, mu abin da muka roƙa kai mana. Duk abin da ka sani Ubangiji tsakanin mu da kai na alkhairi wanda muke neman, Allah ka tabbatar mana da shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Ce Allah ina rantsuwa da buwayaka sai na halakar da zuriyar na ta shida ta Annabi Adamu gaba ɗayansu.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Shi da kansa ya ce amma fa wanda bayan ka matsartsarka ka mai ne wannan nasan sama ƙarfi na.
قال فالحق والحق أقول.
Allah ya ce gaskiya tabbatacciya ce, kuma gaskiya nake faɗa.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Allah ya ce wallahi ina rantsuwa da sai na cika jahannama da kai Iblisu da zuriyarka da wanda ya bi ka daga cikin mutanen baki ɗaya.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Ce ne musu ban tambaye kula da bisa yadda ake na ba gare ku.
وما أنا من المتكلفين.
Kuma ni Bana daga cikin masu kirkire, ba zan kuta wa Allah ƙarya ba.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Abin da nake zo muku da shi Alkur'ani ne, kuma shi bai kasance ba sai wa'azi ne shi ga mutane da aljannu da masu hankali da mala'iku.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Kuma wallahi bayan lokaci za ku san gaskiya Alkur'ani ran alkiyama.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Saukar da Alkur'ani ya tabbata daga Allah mai rahama mabuwayi cikin aikinsa, mai hikima cikin tsarinsa.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi mu ne muka saukan maka da littafi da gaskiya, ka bauta wa Allah kana tsarkake bauta gare shi.
ألا لله الدين الخالص.
Namu addini tsarkake ya tabbata ga Allah shi kadai.
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Wanda suke rikon abin bauta ba Allah ba, suna bauta masa, suna su bauta wa gumaka, suna cewa ba sa bauta musu wai sai dan su kusanta su kusantawa zuwa Allah.
إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Wallahi Allah yana hukunci tsakaninsu a cikin abin da suke sassabawa cikin sa.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Wallahi Allah baya shirye wanda yake mai kafircewa sannan mai kareta annabawa.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه.
Ai da Allah ya nufi rikon ɗa, to da ya riƙa daga abin da yake halitta. Tsarki ya tabbatar masa gaban rikon ɗa kuma abokin tarayya.
هو الله الواحد القهار.
Shine Allah maɗayaci mai rinjaye cikin halittarsa.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل.
Shi ne sarkin da ya halicci sammai da ƙasai baki ɗayansu da gaskiya, sannan yake shigar da dare cikin rana, yake shigar da rana cikin dare.
وسخر الشمس والقمر.
Yake hore rana da wata.
كل يجري لأجل مسمى.
Kowannensu yana gudana cikin falakinsa zuwa ajali abin ambato, ran da Allah zai bindige shi, ran alkiyama kenan.
ألا هو العزيز الغفار.
Na'am, mai wannan halitta shine Allah mai rinjaye, shine mai yawan gafara ga bayansa.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها.
Ya halicce ku daga rai guda ɗaya, Annabi Adamu kenan, sannan ya halicci matarsa daga cikinta, ita ce Hawwa'u.
وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Ya saukan muku da nau'i takwas daga cikin manya-manyan dabbobi.
يخلقكم في بطون نعم.
Shine raƙuma da shanu da tumaki da awaki. Wannan guda huɗu kenan, kuma kowanne jinsi biyu ne, aka haɗa za a ga takwas kenan.
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Yana halitta ku a cikin cikin iyayenku mata halitta bayan halitta, daga maniyyi zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa cika halitta, a cikin dufai guda uku: duhun ciki da duhun rigar mahaifa da kuma duhun wato abin nan mahaifa ɗin.
نعم. ذلكم الله ربكم له الملك.
To wannan mai wannan halice halice shine Allah ubangijin ku wanda mulki tabbatacce ya tabbata gare shi.
لا إله إلا هو.
Babu Allah da ya dace abota masa shi shi kadai.
فأنى تصرفون.
Me yasa ake kawar da ku gabaran kadai tashi?
إن تكفروا فإن الله غني عنكم.
In kun bijire gabaran bautawa Allah, wallahi Allah mawadaci ne gabaran bautar ku.
ولا يرضى لعباده الكفر.
Allah baya yarda da kafirci ga bayinsa.
وإن تشكروا يرضه لكم.
In kuma kun gode masa, kun ba da gaskiya da shi, to sai ya yarda da ku, sai ya karɓi abin da kuka aikata.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, kowa sai dai ya ɗauki nasa rai.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sannan makomarku ta tabbata zuwa mahaliccinku, zai dinga ba ku labari da abin da kuke aikatawa.
إنه عليم بذات الصدور.
Wallahi Allah masani ne shi da halin zakatan bayansa.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه.
Idan tsanani ya shafi mutum, sai ya dinga kiran mahaliccinsa yana mai kaskantar da kansa a gare shi.
ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
Sannan idan ya musanya masa da ni'ima da gare shi, to sai ya manta da abin da yake yi na kaskantar da kansa ga Allah kafin wannan lokacin.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Sai ya dinga sanya wa Allah abokan tarayya dan ya batar gaban tafarkin Allah.
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Sai ne ka ji daɗi kaɗan da kafircinka, wallahi kai kana cikin yan wuta.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Yanzu wanda ya kasance mai biyayya ga Ubangiji a cikin awoyin dare, ina sajada, ina tsaye, ina sallah, kuma yake tsoron gamuwa da ubangijinsa, Yana neman kwaɗayin rahamar ubangijinsa ta aljanna ya zama kuma mai saban Allah, ai ba za su yi daidai ba.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Ce ne musu, shin ma'abota ilimi da jahilai za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Ba kowa ke wa'azantuwa sai ma'abota hankula.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Ce ne ya ku bayina waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsoraci mahaliccin ku, biyayya gare shi.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة.
Waɗanda suka kyautata da biyayya ga Allah a wannan gida na duniya, sakamakon aljanna ya tabbata gare su.
وأرض الله واسعة.
Ƙasar nan ta Allah mai yalwaciya ce. Idan kun samu takura a inda kuke, ba za ku iya zama ku bauta wa Allah ba, to ku tafi inda za ku sake ku bauta wa Allah irin yadda ya kamata.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Wallahi ana saka wa ma'abota haƙuri sakamakon su ba da hisabi ba.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Lokacin da sauran ibadu za a ji an ce mutum ya yi kaza a bashi lada kaza, ka yi kaza a baka lada kaza, amma su sabiruna Allah suke cewa inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum, eh, yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisabi. Allah yana saka wa ma'abota haƙuri sakamakon su ba da hisabi ba, adadi. Kawai kan fitowa zai ta watsowa ba adadi. Na'am.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Ka ce musu ya sallallahu alaihi wa sallama, wallahi an umarce ni na bauta wa Allah ina mai tsarkake bauta gare shi, kuma an umarce ni in zama daga cikin musulmi.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ce ni hakika ni na jin tsoron azabar rana mai girma in na saba wa mahalicci na.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني.
Ce ni Allah kaɗai nake bautawa, ina tsarkake bauta gare shi daga shirka, ko kuma ku bautawa abin da kuke so ba Ubangiji din ba.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Ce ne lalle waɗanda suke taɓaɓɓu su ne wanda ya zama sun taɓar da kawukansu da dangin su ran alƙiyama.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Na'am, wannan shine taɓewa bayananniya.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Lallai rufe-rufe sun tabbata a gare su na daga wuta a samansu, da kuma rufe-rufe a ƙasa na daga wato katifin wuta a cikin wuta, sama wuta, ƙasa wuta.
أعاذنا الله. ذلك يخوف الله به عباده.
To wannan fa shine abin da Allah yake tsoratar da bayansa mu'mine da shi.
يا عبادي فاتقون.
Ya ku bayina, ku ji tsoron Ubangiji.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى.
Wanda suka nisanci wutar gumaka suka mai da lamarin su zuwa Allah, waɗannan albishirin aljanna ya tabbata gare su.
فبشر عباد.
Kai albishir ga bayina ya sallallahu alaihi wa sallama.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Wanda suke sauraron abin da yake na zance sai su biyar da abin da ke mafi kyau daga gare shi.
أولئك الذين هديهم الله.
Ma'abota wannan ambaton Allah da sama'a su ne waɗanda Allah ya shirye su.
وأولئك هم أولو الألباب.
Waɗannan ko su ne ainihin ma'abota hankula.
أفمن حق عليه كلمة العذاب.
Yanzu wanda kalmar Allah ta tabbata a gare shi cewa la'amla anna jahannama zuwa ƙarshen ta ta tabbata a gare shi.
أفأنت تنقذ من في النار؟
Ya zama ya fada cikin wutan, yanzu kai ne zaka zama mai ceto, mai fito da wanda yake cikin wuta ya sallallahu alaihi wa sallama?
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
Wanda dai ya fada cikin wuta yana mai shirka da Allah, to wanda Allah ba zai fidda shi ba, ba wanda zai fidda shi, sai dai wanda ya zama sun shiga cikin wuta suna masu imani da Allah, saboda wato hukunci na Ubangiji ya kaddara sai shiga zuwa lokaci, to za su fita da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda ya fada a cikin ta da sunan shirka, wannan ba da za a fita.
سبحان الله. وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Wannan alƙawari ne na Allah wanda Allah baya saba alƙawarinsa.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتريه مصفرا ثم يجعله حطاما.
Ai ka sani Allah ne sarkin da yake saukar da ruwa daga sama, sai ya shigar da shi mashigai daban-daban a cikin ƙasa, sannan sai ka ga tsiri ya fito daga cikin wannan ƙasa wanda yake mai sassaɓa launin nukansa, sai kuma ka ga daga baya ya bushe, sai ka ga ya zama ya yankwane, sannan sai ya zama tarkace.
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Wallahi a wannan abin da an fito ruwa ya shiga cikin ƙasa, ya fito da tsiri yana kore shar, ya fara bushewa, ya fara zama yana ani, daga nan ya bushe, ya sheƙe a cikin iska. Akwai izina ga ma'abota hankula cikin wannan.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه.
Yanzu wanda Allah ya buɗe ƙirjinsa da musulunci ya shirya, Ina kan haske bisa ubangijinsa, yana bin Allah, yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama kamar waninsa? Ba za su zama daidai ba.
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatan suke bushewa ga barin ambatan Ubangiji.
أولئك في ضلال مبين.
Waɗannan sun tabbata a cikin bata mabayyani.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Allah ne sarkin da yake saukar da mafi kyan zance, shine Alkur'ani. Yana zama mai kama da junansa kuma biyu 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 biyu. Yanzu nan idan ka ji narko sai ka ji bishara.
تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Wanda sanda ake karanta shi za ka sami fatun waɗanda suke jin Alkur'ani jin karɓa suna makyarkyata sanda ake karanta, suna tsoron ubangijinsu, sannan kuma zukatan sai dinga yin taushi da ambaton Ubangiji da ke cikinsa.
نعم، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
To wannan shine shirya Allah da yake shirya da wanda ya ga dama da ita daga bayinsa.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wanda Allah ya ɓadda shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة.
Yanzu wanda yake kariya da fuskarsa da mummunan azaba ran alkiyama, ya zama ba shi da wani aiki kyakkyawa wanda zai zama tsakaninsa da wutar jahannama sai fuskarsa, ya zama misalin kamar da yake da aiki managarci wanda shine kariyarsa da wutar jahannama, ai ba za su zama daidai ba.
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Abin da Allah yake gaya mana a nan shine cewa aikin alkhairi shine hijabi tsakanin wato mutum da wutar jahannama. Abin da kai na alkhairi to shine kamar riga, shine kariya da zai tare mutum daga barin shiga wuta. Amma idan mutum bai yi alkhairi ba, bai gabatar da abin da ke na alkhairi a cikin rayuwarsa ba, to in ya tashi jahannamin kai tsaye zai mubashara da ita, ita za ta tare shi. In ku aikin alkhairi ya gabata, to wannan aikin alkhairi shine zai mutum hijabi tsakanin shi da ita. Abin da ake gaya mana kenan a nan.
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Aka ce da azzalume ku ɗanɗani sakamakon abin da kuke aikatawa.
كذب الذين من قبلهم فأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Ai waɗanda ke gaban su ba sun ƙaryata annabawa, sun ƙaryata annabawa, sai Allah ya zo musu da maƙarƙashiya ta inda ba sa tunanin zuwanta.
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا.
Allah ya ɗanɗana musu kunyata a cikin rayuwar duniya.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kuma wallahi azabar lahira ta fi girma daga wannan abin da aka yi musu na kunyata a duniya ɗin. Da sun kasance sun san haka, da ba za su ƙaryata manzon Allah ba.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Wallahi mun sanya wa mutane kowane misali cikin wannan Alkur'ani na daga abin da za su iya wazantuwa da shi don su dinga samun wazantuwa ɗin.
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Mun sanya shi Alkur'ani ne balarabe, ba mu abocin karkacewa ko rikicewa cikin ma'anoninsa ba, ga mutane ma'abota tsoron Allah da barin kafirci.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل.
Allah ya sanya mana misali wato da wani mutum wanda ya zama akwai abokan tarayya da yake mu'amala da su, wanda kowanne daga cikin mutanen nan hutsu ne, shine mutashakisi, hutsun mutum wanda ba a iya masa, da kuma mutumin da wato mutum ɗaya ne tal yake mallakarsa.
هل يستويان مثلا؟
Shin misali mutanen nan guda biyu za su daidai? Wannan mutum ne guda ɗaya, wannan mutum ɗaya ne lafiyayye mai hankali yake mallakarsa, ba zai sa shi abin da zai wahala shi ba, ba zai sa shi abin da bai kamata ba. Shi ko wancan wasu mutane ne, kowane mutum a cikin misalin mutum 10, kowanne hutsu ne, ba iya masa, irin mutanen masu wahalar mu'amala. To su 10 suka haɗu suka mallaki wancan. In wannan ya ce masa ga yadda za ka, wannan shi ba haka yake so, ga yadda yake so a yi. To shi kuma wannan mutum ɗaya ne mallake shi, mai hankali, mai tunani, mai sanin ya kamata. To saboda Allah, da wannan mutumin da wanda wannan suke mallakarsa da wanda wannan yake mallaka za shi daidai? Ba za shi daidai ba.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Ashe kenan wanda Allah yake mallakarsa ya yi sa'a, ya arziki. Wanda ya zama bawa na Allah, yana ɗaukan umarni daga Ubangiji, Allah ba zai bawa bawa umarnin da zai wahala shi ba. Ya san maslaha wato bawa fiye da yadda kai ka san maslaha kanka. Su ko gumaka su ne misalin, su ne waɗannan hutsayen da Allah yake faɗa. To wanda ya samu kansa ƙarƙashin bauta wani Allah, yana ƙarƙashin waɗancan hutsayen da Allah yake faɗa. Kai ku da ka zama kame da Allah shine wahidul la sharika lahu, to kai ne mutum ɗaya mai hankalin da yake mallakarka. Alhamdulillah.
بل أكثرهم لا يعلمون.
Amma yawancinsu ba sa gane wannan.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Lokacin da suke yawan zuwa, wato rayuwar tasu ta tsaya musu a wuya, sai suke ce masa, sai ce ai zai mutu ne mu huta, zai mutu mu huta. Wai shugaba alaihi salatu wasalam fa zai mutu ne mu huta. Sai Allah ya ce to ga musu, in kai ka mutu su ma za su mutu. Ba in ka mutu su ba za ma za su yi gadin duniya ba. Ita mutuwa ba ya mata dare gangan ku. Eh, yau wannan ya tafi, to gobe kai ma ba sa za ka yi.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Sannan ko kuma lalle ran alkiyama za ku zo ku yi jayayya tsakanin Ubangiji ku ran alkiyama. Alhamdulillah. Daga waɗanda za mu yi addu'a ta rasuwa akwai Hajiya Saratu Bello Ɗanbatta, kuma wanda za mu sa cikin addu'a wadda ta ayyuka na alkhairi wanda suka saba na isarwa da al'umma wannan saƙo, akwai Alhaji Kabiru SKY Khadimun Nabi, akwai wato Alhaji Sa'idu Dattijo Adahama, wanda kullum sukan ɗauki nauyin isar da wannan saƙonni a gidajen rediyo na karatu na a kowace rana, suna isar da shi da farkonsa zuwa ƙarshensa. Akwai kuma wato Alhaji Galadiman Dutse, Alhaji Bashir Sunusi, akwai Alhaji Ɗayyabu Mai Tarare, Galadiman zan Gado da Masun Kano, akwai Alhaji Aminu Sarkin Karofi. Sai kuma akwai gidajen rediyo wanda su ma kullum sun yi musharaka cikin isar da wannan zance na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rediyon Kano, akwai rediyo na Jigawa, akwai Garanti Rediyo, akwai Kanawa Rediyo, akwai Jalla Rediyo, akwai Amasko Rediyo, akwai Freedom Rediyo, akwai Rediyo Jigawa, akwai kuma NTA Jigawa. Duk waɗannan suna cikin waɗanda tun da muka fara wannan hidima suna isarwa da al'umma wannan saƙo na Kitabullahi. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ‘yan uwa, da izinin mai martaba Sarkin Kano, kuma yadda aka saba, muna sanar da rana ita yau shine ranar hatamar wannan karatu. In Allah ya nuna mana, muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda ya arzuta mu da ganin farkon wannan karatu, Allah ya sa mu ga hatamarsa lafiya. Allah kuma ya sa mu yi lafiya, mu gama lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin aini zatil manquta wal hurufil mabsuta wal yaqutati al mawlu'ati bil imani wal hikma wa ala alihi wa sahbihi wa karrim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abota buƙatu Allah ka biya buƙatunsu, Allah ka biya namu buƙatun, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai Alhaji Aminu Sarkin Karofi daga cikin masu ɗaukan wannan hidima. Akwai Alhaji Muhammadu Kilaniya Sharaful Qadiriya, duka Allah ya saka musu alkhairi. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.